الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، هذا نجمرير. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا رانر Litinin 6 ga watan Ramadan na wannan shekara ta 1447. Ci gaban karanta tafsirin Alkur'ani mai girma daga tafsirin Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala. Muna cikin suratu Yunus. Za mu tashi aya ta 34 inda Allah ke cewa qul hal min shuraka'ikum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل هل من شركائكم من يبدأ الخلق ثم يعيده؟ قل الله يبدأ الخلق ثم يعيده فأنى تؤفكون. قل هل من شركائكم من يهدي إلى الحق؟ قل الله يهدي للحق. أفمن يهدي إلى الحق أحق أن يتبع من لا يهدي إلا يهدى؟ فما لكم كيف تحكمون؟ وما أتبع أكثرهم إلا ظنا إن الظن لا يغني من الحق شيئا إن الله عليم بما يفعلون.
قل kace masu ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hal min shuraka'ikum man yabda'u al-khalqa thumma yu'iduhu? Cikin abokan tarayyar ku akwai wanda yake fara halitta ya kage ta sannan kuma ya maida ita bayan ta mutu. Qulillahu yabda'u al-khalqa thumma yu'iduhu. Ka gaya masa ya Rasulullah, Allah ne yake farar halitta ya kuma maida ita bayan mutuwa. Fa anna tu'fakun. To dan me ake juyar da ku daga gaskiya zuwa barna? Dan me ake juyar da ku daga tauhidi zuwa shirka da Allah? Qul hal min shuraka'ikum man yahdi ila al-haq? Kace a cikin abokan tarayyar ku akwai wanda yake shiryarwa zuwa ga gaskiya? Qulillahu yahdi lil haqq. Kace masu Allah ne yake shiryarwa ga gaskiya. Afaman yahdi ila al-haqqi ahaqqu an yuttaba? To yanzu wanda ke shiryarwa zuwa ga gaskiya shi ya dace a bishi? Amma la yahdi illa yuhda. Koko wanda baya iya shiryarwa sai dai shi a shiryar da shi. Fama lakum kaifa tahkumun? Me ya same ku ne kuke wannan danyen hukunci? Wama yattabi'u aktharuhum illa dhanna. To abin da ya kai su ga haka na yin wannan danyen hukunci, su daidaita mai halitta da wanda baya halitta. Wama yattabi'u Aktharuhum illa dhanna, mafi yawan su ba sa bin komi sai zato. Wa inna dhanna la yughni min al-haqqi shay'a, wa inna dhanna la yughni min al-haqqi shay'a. Kuma zato baya wadatarwa daga gaskiya da komi. Inna Allaha alimun bima yaf'alun. Lalle Allah masani ne ga abin da suke aikatawa. Wannan aya ƙalubale ce Allah maɗaukin sarki yake yi ga mushrikai. Duk wanda yake bautar wani Allah, duk wanda yake haɗa wani da Allah, ya haɗa Allah da wani a wurin bautar Allah, duk mai shirka, Allah yana ƙalubalanta sa ne a wannan ayar. Yana nuna masa wani Allah ba iya komi, baya da komi, baya iya yin komi. Kuma ɗauki ma'anar wani Allah da faɗinta, kada ka takura ma'anar wani Allah ga wasu takurarrun abubuwa, ga wasu keɓantattun abubuwa. In kai haka ya nuna baka fahimci abin da Allah ke faɗa a cikin Ƙur'ani ba. Don haka ka ɗauki wani Allah a nan da dukkanin faɗinsa, ka shigar da mala'iku cikin wani Allah, da yi mala'iku wani Allah ne. Ka shigar da annabawa da manzanni, don annabawa da manzanni wani Allah ne. Ka shigar da mutane da aljannu duka wani Allah ne. A cikin mutane, waliyai, shehunnai, limaman alul baiti, dukkansu wani Allah ne. Aljannu ma wani Allah ne. Duwatsu, itace, duk wani Allah ne. Kaburbura duk wani Allah ne. Ka kuma tattaro gumaka waɗanda ake sassaƙawa, duk tattaro mana su, jefa su a nan, duk suna cikin wani Allah. Amma ka ɗauki wani Allah ka taƙaita shi, ka ƙuntata shi, ka ƙuntata ma'anar shi ga gumaka, ka ci amana. Ka yi abin da ba shi Allah kawai yake nufi ba. Ka yi abin da ba shi kaɗai Allah ke nufi ba. Saboda Allah maɗauki sarki yana nufin fa duk abin da aka bauta ma wanda ba shi ba. Don ma a gane, a fahimta, karatun ya fito fili. A wata aya da muka karanto a baya, Allah ya ce wala ya'murukum an tattakhidul mala'ikata wan nabiyina arbaban min dunillah aya'murukum bil kufri ba'da id antum muslimun. To kaga gwari-gwari kenan, don kowa ma ya gane. Don wasu suna yaudarar mutane. In ana maganar wani Allah sai su takaita shi akan gumaka. Wani ma saboda tsabar cin amana sai ce dodanni. Wanda shi kan shi kace gwada maka dodo, ba zai gwada maka shi ba. Ya siffanta maka yadda dodo yake, ba zai siffanta maka shi ba. Duk inda Allah ya magana shirka sai ce bautar dodanni. Wannan zalunci ne, cin amana ne. Juya da Qur'an ne daga ma'anarsa. Duk lokacin da Allah ya magana min dunillahi, to duk wani abu wanda ba Allah ba fa ya shiga. Har mala'iku da suka fi kowa kusanci da Allah suna cikin dunallahi, wanda ba Allah ba, su ba Allah ba ne. Annaba da manzanni wanda su ne zababbun halittu, su ne zababbun halittun Allah a cikin mutane, su ma suna ciki. To haka za ka dinga lissafi cikin mutane, waliyai, shehunnai, malamai, salihai, duk suna cikin dunan lahi. Haka a'imma, a'immatu alul bait, duk suna cikin dunan lahi. Don haka kakka yadda ka takwar ayar. Gashi Allah ya ce ƙul, ka gaya musu ya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, hal min shuraka'ikum. To shuraka ba su tsaya ga gumaka kaɗai ba.
Duk wanda aka tara Allah da shi a wurin bauta shariku ne, an sa shi ya zama shariku, ko da ba shi ya umarni ba, ko da yana ƙin haka, in dai mai bautar ya haɗa shi da Allah. Kamar ka ce ya Rasulullahi ga mu gare ka, ya manzan Allah ka cece mu, ka sa manzan Allah sharikun lillah. Bari muku abin gwari-gwari ku gane. Wani ya ce masha Allahu wa shi'ita a gaban manzan Allah, ya ce in Allah ya ga dama ka ga dama ya Rasulullahi. Annabi ce kash kash, kanka sake faɗin wannan. Aj'altani lillahi niddan, kana neman ka sa ni kishiyar Allah? Qul ma sha Allahu wahdahu, ce in Allah ya ga dama kadai, kar ka sake cewa ma sha Allah wa sha Rasulullah. Haka wani ya ce man yahdi Allah, man yahdi Allah, man yahdihi Allah fa huwa al-muhtadi, wa man yuti Allah wa rasulahu. Sai kuma ya ce wa man ya'si Allah wa rasulahu. Game damirin Allah da manzo Allah kawai yayi wuri guda, annabi ya tsawace shi don gudun ka a ɗauki Allah da manzon Allah abu guda ne. Kuna fahimta wannan? Don haka duk shariki, ko da mala'ika ne ka bautawa, ka kusan mala'iku ba su abauta musu, ba su kira zuwa ga bauta musu, ba su yadda da abauta musu ba. Haka annabawa ba su yadda da abauta musu ba. To ko da annabi ka bautawa, kuma bauta ma annabi fa, kaka ɗauki sai an yi ma annabi sujada ya zama abokin tarayyar Allah. A'a. In ka ce ya Rasulullahi ga mu gare ka, ya Rasulullahi ka agaje mu, ya Rasulullahi arziki, ya Rasulullahi talauci ya yi yawa, ya Rasulullahi tsaro ya taɓarɓare, ya Rasulullah ka kama hannunmu, ka agaje mu, ka taimake mu, ka kawo mana ɗauki, ka mai da manzo Allah shirikin Allah. Don wannan aiki ba mai yin shi sai Allah. Da haka jama'a ku fahimci wannan da kyau, saboda ana yaudarar ku da sunan ai wa'annan waliyai ne, da sunan wa'annan alul baiti ne, da sunan wa'annan ma'abuta karama ne, ma'abuta kashafi ne, ma'abuta zauki ne, mutane ne da ke da matsayin haddasa ne kalbi an rabbi. Duk sai a ta yaudarar ku da wannan, ci ai bayan Allah ne. In an ce ba a haɗa su da Allah, sai a ce an rena su, an zage su, an tsokani faɗa. To kada ka takura wannan aya irin yadda sufaye suke takura ta. Kada ka takura ta irin takurawa da 'yan shi'a suke mata. Duk da gumaka na cikin ma'anar ayat, amma kuma ma'anar ayar ba ta taƙaitu akan gumaka ba. Duk abin da aka bauta ma wanda ba Allah ba ya shiga a ciki. Baka ga wata mata ta zo tana cewa wa fina rasulun ya'lamu ma fi ghadi, tace cikin mu akwai annabin da ya san abin da zai faru gobe. Nan take annabi mata tsawa, yace mata ba wanda ya san abin da zai faru gobe sai Allah. Yana tunatar da ita magana Allah, wa ma tadri nafsun ma za ta kasibu gada, ba wanda ya san abin zai faru gobe sai Allah. Ta ire-iren wayannan suna nan da yawa. Annabi ya tsawata akan a mai da shi shariki, abokin tarayyar Allah. To don haka ku fahimci ire-iren wayannan ayoyi da ma'anarsu mai faɗi, ba da ƙuntatattar ma'anar da wasu suke ba ta ba. Ƙul, ka gaya musu ya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, hal min shuraka'ikum man yabda'ul khalqa. Ai abin da yasa kake ganin masu tafsiri in sun zo kan wannan aya sai su ce gumaka. Abin da yasa a lokacin su ne mafi yawan waɗanda ake bauta. Mataki na farko kenan. Mataki na biyu, ai gumakan ba asalin su gumaka bane duka. Duk wani gunki Asalin shi wani salihi ne, wani waliyi ne, wani mutumin kirki ne. Ka je karanta Sahihul Bukhari, ka ji Waddu da Suwa'a da Yaghutha da Ya'uqa da Nasara, ka ji tushensu, ka ji asalinsu, dukkan su waliyan Allah ne wallahi. Salihai ne, managartan bayin Allah ne. Aka zo aka yi hotonsu. Haka Lata da Manata da Uzza, su ma asali wasu mutane ne a cikinsu suka yi wasu ayyuka na gari, ayyukan a zo a yaba, sai suka sa musu wannan sunan, suka yi kai suka yi mutum mutuminsu. Da haka kafin mu yi nisa, ku fahimci wannan ayar da faɗinta. Ƙul, ka gaya musu ya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, hal min shuraka'ikum man yabda'ul khalqa thumma yu'idu. A cikin abokan tarayyar ku akwai wanda yake fara halitta sannan kuma ya maida ta bayan mutuwarta? Don girma Allah ya gaya mani, da ku da kuke tare da ni yanzu, da duk wanda sauti na zai kai mashi, ina haɗa shi da Allah. Yanzu mala'iku suna wannan aiki? Dan Allah ku gaya man gaskiya, ku ebe son zuciya, ku ebe tunani, ku ebe bangaranci, ku gaya mani wannan aiki mala'iku suna yin shi? Annabawa suna yin shi? Manzanni suna yin shi? Shehunne suna yin shi? A'immatu alul baiti suna yin shi? Mutane suna yin shi? Aljannu suna yin shi? Ashe daidai ne to mu ware mu ce banda su, mu ce ainihin abinda ake nufi gumaka. Da duk wanda ya bauta ma gunki, da duk wanda ya bauta ma wa'annan da muka ambata, a tambaye shi, cikinsu akwai wanda ke fara halitta, in halitta ta kare ta mutu ya sake mai da ita? Dan Allah akwai? Ansa babu. Haka kuka faɗa kuma haka yake. Don haka Allah ya ce qulillahu yabda'ul khalqa thumma yu'idu. Gaya musu Allah ne ke fara halitta sannan ya mai da ita. Allah ne ke yin wannan. Amma wallahi jama'a, ba don gudun kada mu yi nisa mu sake layi ba, da na gaya maku da yawa daga cikin 'yan Shi'a suna ganin a immatul baiti suna wannan, kuma wani a rubuce ke a littattafansu. Da yawa daga cikin sufaye 'yan ɗariƙu su ma suna ganin waliyansu, shehunansu suna wannan aiki na rayuwa, na halitta da rayuwa da kashewa. Amma gaskiya ne? Ƙarya ne. Za mu zo mu ji Allah ne ya ce ƙarya ne. A ƙarshen aya Allah yana cewa wa ma yattabi'u aktharum illa dhanna. Zato suke bi. In ka ji wani ce wannan kaza, wannan kaza irin na Allah, zato ne kawai, shaci faɗi ne, magana ta molan kai, ba kan ilimi ya yi ta ba, zato ne kawai. Amma wallahi ba yaƙi ne ke da shi ba. Wannan aiki ba mai yin shi sai Allah shi kaɗai. Da haka Allah ce fa anna tu'faku. Dan me ne ake karkatar da ku, ake juyar da ku, ake wasa da hankalinku, ku kasa gane tauhidi, ku kasa gane girman Allah? Sannan Allah ya ci gaba da irin wa'annan tambayoyi. Qul hal min shuraka'ikum man yahdi ila al-haq. Akwai wanda ke shiryawa zuwa ga gaskiya, shiryarwa ta karɓa da yadda har a cikin rai? Akwai wanda ke iya wannan? Ai ko annabawa ba sa shiryarwa shiryarwar karɓa da yadda har a rai. Shiryarwa da annabawa suke yi ta dalala ce, su gwada maka hanya. Da haka Allah ce innaka latahdi ila siratin mustaqim. Lallai kai kana shiryarwa zuwa ga tabarki madaidaici. Ya nuna hanya ce, ga gaskiyar, ga hanyar gaskiyar. To annabi na yin wannan, amma ya sa a yadda da gaskiyar har a cikin rai, wannan ba aikin shi ba ne. Da cewar Allah innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Kai baka shirya wanda kake so. Kaga can ya ce innaka tahdi, nan ya ce innaka la tahdi, dan ya bambanta maka shiryar biyu. Can ya ce baka shiryarwa, nan ya ce kana shiryarwa, dan ya gwada maka bambanci. Akwai shiryarwa ta aminta da karɓa har a cikin rai, har a cikin zuciya, wannan ba mai ta sai Allah. Akwai shiryarwa ta nuna gaskiyar, a ce gata nan, gata gata, ka ganta ita ce. To wannan ita annabi ke yi, shine ma'anar wa innaka latahdi ila siratin mustaqim. Amma ta zuciya annabi ya ta, Allah kaɗai ke yin ta. Innaka la tahdi man ahbab. To ta zuciya ita ce Allah ke magana ana. Afa man yahdi ila alhaqqi, Qul hal min shuraka'ikum man yahdi ila al-haq. Ku gaya mani, a cikin abokan tarayyar ku akwai wanda yake shiryarwa zuwa ga gaskiya? Qulillahu yahdi lil haqq. Gaya masu Allah ne kadai yake shiryarwa ga gaskiya. To tunda ko haka abin yake, afa man yahdi ila al-haqqi ahaqqu an yuttaba amma la yahdi illa an yuhda. Mai shiryarwa zuwa ga gaskiya, shiryarwa da za su saka yadda ka aminta, shi ya kamata a bi, ko wanda shi kan shi bukatu ake ga shiryarwa, shi bai iya shiryarwa, shi ma yana da bukatuwa zuwa ga wanda zai shiryar da shi. Wa ya kamata a bi? Mai shiryarwa. Wa ya kamata a bautawa? Mai shiryarwa. Da haka Allah ya ce fama lakum kaifa tahkumu. In kun ce a bi wani, a bauta ma wani wanda ba Allah ba, shi ma yana kaza irin na Allah, dan me kuke wannan ɗayan hukunci? Tunda ko aka yi ma wannan tambayar, amma za ku faɗa kenan. Mai shiryarwa shi ya kamata a bi, ba wanda yake buƙatar a shiryar da shi ba. To dan me kuke ɗanyen hukunci, kuke haɗa Allah da wani? Don haka Allah ya ce wallahi ba komai ba ne, son zuciya ne, aikin shaidan ne. Wa ma yattabi'u aktharuhum illa dhanna. Mafi yawan su ba su bin komai sai zato. Inna dhanna la yughni min al-haqqi shay'a. Kuma shi zato baya shiryarwa, baya wadatarwa daga gaskiya. Zato ba gaskiya ba ne. Zato ba gaskiya ba ne. In ba ka koma maganar furu'a ba cikin ilimin usulu, su bambanta maka zato rajihi da zato kaza da zato kaza. Amma yana maganar tauhidi, zato baya aiki. Da haka ba su bin komai sai zato. Kuma shi zato baya amfani a wajen neman gaskiya, baya wadatarwa a wajen neman gaskiya. Haka muka isko ana yi, ko kuma muna tsammani haka ne, muna tsammanin haka ne, wannan bai amfani. Abin da ke amfani nassi, dalili, Allah ya ce, annabi ya ce. Inna Allah alimun bima yaf'alu. Allah masani ne ga abin da suke yi. To innan ayoyi suna zargin duk wanda yake daidaita wani Allah da Allah. Za mu zo ƙarshe mu ji ba mai yin haka sai wanda bai da hankali. Amma duk mai lafiyayyen hankali ba zai daidaita Allah da wani Allah ba. Wani Allah nan ko da mala'iku ne, ko da annabawa ne da manzanni, ko da salihai ne, waliyai, shehunnai, malamai, kaburbura da sauran abubuwa, mutane, aljannu, dabbobi, duwatsu, tsuntsaye da duk abin da kasance cikin halittar Allah ba daidai ke da Allah ba. Da haka daidaita shi da Allah rashin hankali ne. Yasa gobe kiyama kamar za mu zo mu ji masu daidaita Allah da wani Allah, in Allah ya sa su wuta sai su ce wa qalu law kunna nasma'u aw na'qilu ma kunna fi ashabis sa'ir. Dan ka san rashin hankali ne yake sa mutum ya bauta ma wani tare da Allah. Za mu zo kan wannan. ‘Yan wuta za su ce da muna da hankali, da muna ji, ji na karɓa, muna da hankali, da ban maza ba cikin ‘yan wuta ba. To duk mai shirka da Allah, duk mai haɗa Allah da wani, wani nan ko da mala'ika ne, wani nan ko da annabi ne, wani nan ko da manzo ne, wani nan ko da salihi ne, waliyi ne, shehi ne, kowane ne, ko limami ne cikin a'immatul Ahlul Baiti, kowane ne, in ka haɗa shi da Allah sai ka yi nadama, kuma rashin hankalinka ne zai kai ka ka haɗa shi da wani. Don haka a Sheikh al'allama Muhammad al'aminu Shinqiti rahimahullahu ta'ala da ya zo wajen wannan ayar ita ma sai ya tsaya baje koli, baje kolin ayoyi masu kama da ita. Don a cikin Alkur'ani ayoyi da ke kama da irin wa'annan ayoyi da muka ji suna da yawa, wa'anda suke nuna wani Allah bai da komi, bai iya komi. Sai ya kawo su daga cikinsu. Allah maɗauki sarki ya ce Allahu alladhi khalaqakum thumma razaqakum thumma yumitukum thumma yuhyikum hal min shuraka'ikum man yaf'alu min dhalika min shay. Kaji kamar wannan. Allah ya ce Allahu alladhi khalaqakum, Allah shine wanda ya halicce ku, thumma razaqakum, sannan ya azurta ku. Da Allah ku ƙirga mana abubuwan da Allah ke yi, ku ƙirga mana su da kyau cikin wannan aya kawai da wata da sauran ayoyi masu zuwa. Allahu allazi khalaqakum thumma razaqakum, Allah shine ya halicce ku sannan ya azurta ku, thumma yumitukum, sannan yake kashe ku, thumma yuhyikum, sannan ya rayar da ku. Sannan Allah ya ce hal min shuraka'ikum man yaf'alu min dhalika min shay. Cikin abokan tarayyar ku akwai wanda ke yin wani abu cikin wannan? Dukkanin abokan tarayya wanda muka faɗa gaba ɗai, ban cire ma wani hula ba. Akwai wani wanda ake bauta mashi ake haɗa shi da Allah a wurin bauta wanda ke yin ɗaya daga cikin wayannan abubuwa ɗin? Babu. Aya ta biyu malam ya ce wattakhadhu min dunihi alihatan la yakhluquna shay'an wa hum yukhlaqun wala yamlikuna li anfusihim darran wala naf'an wala yamlikuna mautan wala hayatan wala nushura. Allah ya ce wattakhadhu min dunihi alihatan, sun riki koma bayan shi abubuwan bauta. Kamar da muka faɗa, ka komanta koma bayan Allah kowa ya shiga. Kaka cire man mala'iku, kaka cire man annabawa, kaka cire mani manzanni, kaka cire mani waliyai, kaka cire mani kowa. Duk wanda aka bauta ma wanda ba Allah ba ya shiga cikin wattakhadhu min dunihi alihatan, sun riki koma bayan shi abubuwan bauta. To wayannan abubuwan bauta da suka riƙa, sai Allah ya ce la yakhluquna shay'an, ba su halitta komi, wahum yukhlaqun, su ma halittar su aka yi. Da Allah mala'iku ya halicce su, annabawa fa halicce su, manzanni fa halicce su, shehunne wa halicce su, limamai Ahlul Baiti wa halicce su, kowa da kowa Allah ya halicce shi. Waliyai ne, shehunnai ne, salihai ne, malamai ne, wane ne, wace ce, kowa Allah ya halicce shi. Don haka Allah ya ce ba su iya halitta komi, su kansu ma halitta su aka yi. Wala yamlikuna li anfusihim naf'an, wala yamlikuna li anfusihim darran wala naf'an. Sannan ba su mallakar amfani ko cutarwa ko amfani ga kansu ko ga waninsu. Wala yamlikuna mautan wala hayatan wala nushura, ba su mallaki rayuwa ba tasu ko ta waninsu, ba su mallaki mutuwa ba tasu ko ta waninsu, sannan ba su mallaki tashi ba, ba wanda zai tada bayi sai Allah. Da haka Allah ka tunatar da mu wannan. Ko kwanta kai baccin dare ka tashi sai ka ce alhamdulillah alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhin nushur. Ta ba su mallaki komai ba. Kun ji wannan? Haka kuma Allah madaukakin sarki ya ce afa man yakhluqu kaman la yakhluqu. Yanzu da wanda ke halitta da wanda bai halitta suna zama daidai? To kaga shi Allah ba daidai yake da mala'ikun shi ba, ba daidai yake da annabawan shi ba, ba daidai yake da manzannin shi ba, ba daidai yake da ba daidai yake da kowa ba. Domin shi ke halitta, amma sauran halittu duka ba su yin halitta. Afa man ya khluqu kaman la yakhluqu, mai halitta na daidai da wanda bai halitta? Hadha khalqullahi fa aruni madha khalaqa alladhina min duni. Duk wa'annan halittun Allah ne, sama da ƙasa da abin da ke cikin su. Fa aruni madha khalaqa alladhina min duni, ku nuna mani abin da wani shi yayi. Akwai shi? Babu. To kun ga kenan Allah kaɗai ke wa'annan ayyuka. Da haka duk wa'annan ayoyi Allah yana ƙalubalantar mushrikai da suke shirka, suke tarayya, suke hada Allah da wani shi a wurin bauta. Haka Allah ya ce am ja'alu lillahi shuraka'a khalaqu ka khalqi fatashaba alaihim al ha fatashaba alaihim fatashaba al-khalqu alaihim. Shin am ja'alu lillahi shuraka, sun sanya ma Allah abokan tarayya ne? Sun bauta ma Allah tare da wani? Wani nan kowa ne ne, cikin mala'iku, cikin mutane, cikin aljannu, cikin kowa, kowa ne ne. Sun sanya ma Allah abubuwan tarayya. Khalaqu ka khalqihi, sun yi halitta irin halittar Allah. Fatashabaha al-khalqu alaihim, sai halittu suka cakuɗe musu, suka yi kama da juna, ina na Allah ina wanda ba na Allah ba, suka kasa ganewa. Ai halittu duka na Allah ne. Hadha khalqullah fa aruni madha khalaqa alladhina min duni.
Haka Allah maɗaukin sarki ya ce, qul ara'aytum ma tad'una min dunillah in aradani Allahu bi dhurrin hal hunna kashifatu dhurrihi. Kuma ka ce musu ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, afara'aytum ma tad'una min dunillah, ko ku gaya mani abubuwan da kuke bauta wanda ba Allah ba. Aruni in aradani Allahu bi dhurrin, in Allah ya nufin cutar da ni, hal hunna kashifatu dhurri, hal hunna kashifatu dhurri, suna yaye cutarwa Allah. Yanzu Allah ya nufin kada cuta, mala'iku suna jaye maka, annabawa fa, manzanni fa, a'immatul baiti fa, a'immatu alil baiti fa, waliyai fa, shehunnai fa, duk ba su iyawa, ba wanda zai iya, balantana gumaka wanda kai ka zo ka sassaka su, ha, kai ka sassaka su, kai ka samar da su, za su iya maka wannan? Ba za su iya ba. Haka kuma Allah ya ce ya ayyuhan nas, ya kira ga mutane gaba ɗai, ya ayyuhan nas uzkuru ni'matallahi alaikum hal min khaliqin ghairillah ghairullah. Ya ayyuhan nas, ya ku mutane, uzkuru ni'matallahi alaikum, ku tuna ni'imar Allah akan ku. Hal min khaliqin ghairullah, akwai wani mai halitta wanda ba Allah ba? Babu. Yarzuqukum min as-sama'i wal ard, wanda zai azurta ku daga sama da kuma ƙasa, akwai shi? Babu shi. Haka Allah ya ce amman hadha alladhi yarzuqukum in amsaka rizqa faman ya'ti bal lajju fi utum. In Allah ya riƙe arzikin shi, akwai zai iya karbowa? Babu. Haka Allah ya ce innal ladhina ta'buduna min dunillahi la yamlikuna lakum rizqan fabtaghu 'inda Allahi rizqa. Innal ladhina ta'buduna min dunillahi, wa'inda kuke bauta koma bayan Allah, koma bayan Allah nan fa kowa ya shiga fa, kowa ya shiga fa, kar ku manta, mala'iku, annabawa, manzanni, haka waliyai, shehunnai, a'immatu alil bait, kowa da komi da gumaka da sauransu duk sun shiga nan. Allah ya ce la yamlikuna lakum rizqan, ba su yi azurta ku. Duk wanda ka bauta ma wanda ba Allah ba, wallahi billahi tallahi bai azurta ka. Don haka fabtaghu inda Allah rizqa, ku nemi arziki kawai a wajen Allah, domin shine kadai yake azurtawa. To wa'annan ayoyi duka bayani ne wanda duk mai hankali zai gane. Bayan a Sheikh Muhammad al-Amin Shingiti ya gama jero wa'annan ayoyi, sai ya ce ba mai daidaita wani Allah da Allah sai mara hankali. Amma dai kana da hankali lafiyayye, wallahi ba za ka taɓa yi ba. Da haka duk wani kaji ya ce ya Rasulullahi, ko kaji ya ce Shehu Tijjani, ko ya ce Sidi Abdulkadiri, ko ya ce Ali ya Ali, ko ya ce ya Hussein, a lokacin musiba, a lokacin neman taimako, neman agaji, ka ce wallahi bai da hankali. Ko akwai mai musu cikinku? Yawwa. Duk wanda ya bauta ma wani Allah da sunan kira, da sunan addu'a, da sunan neman taimako, da sunan neman agaji, wallahi billahi bai da hankali. Ya yi sakina dahi, wallahi ya sakina dahi. Gara ma wanda ya sakina dahi, wata zai zuwa kamo wani ko yawwa, in ya kuce zai zuwa nemo wani. Amma wannan ya yi saki babu, ya yi hasara, ya taɓe, ya lalace. Kuma Allah ya tabbatar da haka a cikin Qur'ani, 'Yan wuta za su ce wa qalu law kunna nasma'u aw na'qilu ma kunna fi ashabis sa'ir. Da muna da hankali da ba mu zama 'yan wuta ba, da muna ji ji na karɓa, muna da hankali, da ba mu zama cikin 'yan wuta ba. Dan me? Dan sun daidaita Allah da wani Allah. To wa'annan ayoyi ku riƙe su, ku haddace su, ku yawaita bitar su, ku yi tilawar su, ku ƙara bibiyar ma'anar su da ire-iren su a cikin Alkur'ani domin ku gano tauhidi. Ku zo kuma ku ji abin da Ibn Kathir rahimahullah ta'ala ya faɗa cikin tafsirin wayannan ayoyi. Yace wa hadha ibtalun li da'awahum fi ma ashraku billahi ghaira. Wannan Allah ya ɓata da'awar duk wanda ya bauta ma wani Allah. Wa abadu min al-asnami wal andadi. Ku ji da kyau jama'a, don ku san cewa ba wai magana ta bace don kawai ne ɗauki cewa malai na yi ne dai ba wasu haushi. A wallahi ilimi ne. Yanzu gashi Ibn Kathir ya ce min al-asnami wal andadi, ya ce gumaka, sai ya ce da kuma kishiyoyi. Kishiyoyi sun tsaya gumaka? Gumaka ne kaɗai kishiyoyin Allah? Haka ba gumaka ba ne. Mala'iku suna cikin andadu in ka bauta masu. Annaba da waliyai suna cikin andadu in ka bauta masu. A'immatu alul baiti suna cikin andadu in ka bauta masu. Da ka Allah ce fala taj'alu lillahi andadan. Andadan kaga na kira dan komi ma ya shiga. Fala taj'alu lillahi andadan, na kira a cikin siyaƙin nahyi. Wa nakiratu fi siyaqin nahyi ta'um. Don da san larabci ya san haka. Na kira ce a siyaƙin hani, kuma na kira in ta zo a siyaƙin hani tana game kowa, tana game komi. Da haka cewa da Allah yi fala taj'alu lillahi andadan, duk wanda muka ambata muka ji a baya duk sun shiga cikin andadu in dai an bauta masa koma bayan Allah. Jama'a Allah sa kun gane wannan karatun. Wallahi wannan gane wannan karatun wallahi gane tauhidi ne. In dai ba gane wannan ba to sai mun dawo. Wallahi tallahi an baka a tasha. Wallahi tallahi ka fahimci wannan dan ka samu tsira. Kaga a nan Ibn Kathir ya ce wa abadu min al-asnami wal andadi. Kuma a cikin aya gashi Allah ya ce fala taj'alu lillahi andadan. Dan a gwada maka duk wanda ba Allah ba idan aka bauta masa ya shiga cikin andadu. Qul, sai Ibn Kathir dinga kawo ayoyi shi ma kamar yadda muka ji. Qul hal min shuraka'ikum man yabda'u al-khalqa thumma yu'idu, ay man bada'a khalqa hadhihi as-samawati wal ard thumma yunshi'uha wama fiha min al-khalaiqi. Shin dan Allah ku gaya mani, ku da kuke shirka, kuke tarayya, kuke hada Allah da wani, ku gaya mani halittar samman nan da ƙasan nan da abin da ke cikin su da abin da ke tsakanin su na halittu daban-daban, akwai wanda ya halicce su wanda ba Allah ba? Ko cikin wanda kuke bauta kuke hada su da Allah, akwai wanda yayi wani abu cikin sama da ƙasa da abin da ke cikin su? Wa yufarriqu ajrama samawati wal ard wa yubdiluha bi fana'in wa ma fiha. Kuma akwai wanda zai karar da su, ya kashe duk wanda ke sama da ƙasa da wanda ke tsakaninsu da wanda ke cikinsu. Thumma yu'idu al-khalqa, sannan ya dawo da halitta khalqan jadidan, ya dawo da halitta sabuwa. Cikin wanda kuke hada su da Allah akwai mai iya haka? Wanda shi yayi halitta, shi ya kage halitta ta sama da ƙasa da abin da ke cikinsu, kuma zai karar da su ya sake mai da su. Akwai wanda ya wannan? Cikin mala'iku akwai, cikin annaba akwai, cikin manzanni akwai, cikin annaba akwai, cikin waliyai akwai, cikin a'immatu ahlul baiti akwai. Duk babu, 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 babu. Qul Allah, qulillah, ga masu Allah ne kadai ke yin wannan. Allazi yaf'alu hadha, allazi yaf'alu hadha, Allah ne kawai wanda ke yin wannan. Wa yastaqillu bih, shi kadai yake banta da wannan. Wahdahu la sharika lahu, shi kadai bai da abokin tarayya. Tun dai ba ku gane wannan karatun ba, fa anna tufakun, ai kaifa tusrafuna an tariqir rashad ila al-batil. Dan me ake karkatar da ku daga hanyar daidai mai kakka shararra akai ku zuwa ga karkatattar hanya ta barna? Qul hal min shuraka'ikum man yahdi ila al-haq, qul illahu yahdi lil haqq. Ai antum ta'lamuna, ma'ana wannan ku kun sani, Anna shuraka'akum, abokan tarayyar ku, la taqdiru ala hidayati dhal. Duk abin da kuke bauta wanda ba Allah ba bai iya shiryar da batacce. Wa inna ma yahdi alhayara wadhullal, wanda kadai yake shiryar da wanda suka fada cikin ɗemuwa, wanda suka ɓace. Wa yuqallibul quluba min al-ghayyi ila rashadi, ya juyar da zukata daga karkata zuwa shiriya. Alladhi la ilaha illahu, shine wanda ba abun bauta da gaskiya sai shi, shine Allah, shi kadai ke yin wannan. To don haka ku sani, afa man yahdi ila alhaqi ahaqqu an yuttaba'a aw amman la yahdi illa an yuhda. Ko wanda bai shiryarwa, yanzu wanda ke shiryarwa shi ya kamata a bi, ko wanda bai shiryarwa sai dai shi a shiryar da shi. Ai afa yuttaba'u al-abdu alladhi yahdi ila al-haqq wa yubassiru bihi wa yubassiru ba'da al-'ama, am alladhi la yahdi ila shay'in illa an yuhda li'amahu wa bakmihi. Yanzu wanda ke da ido yake nuna hanya, da wanda yake makaho wanda bai ganin hanya, wa ya kamata a bi da ya kai ka gida? Kaga haka abin yake. Allah ya kamata a bi, ba wasu waɗanda ba Allah ba. Kama qala ta'ala ikhbaran an Ibrahim annahu qala, kama yadda Allah ya ba labarin Ibrahim, annabi Ibrahim da ya ga ana bautar gumaka, ya zo ya ce ma mahaifinsa da masu bautar gumaka, ya ce ya abati lima ta'budu ma la yasma'u wa la yubsiru wa la yughni anka shay'a. Da me kake bauta wanda baya ji, baya gani, baya wadatar da kai da komi? To kai wannan ɓangaren gumaka ne. Da haka na gaya muku, kar ku ɗauki ma'anonin wa'yancan ayoyin da ƙuntatattar ma'ana ku gajeranta ta. Da annabi Ibrahim ai abubuwa biyu ya samu ana bauta, kuma bautarsu ta samu tushe ne daga bautar Waddu da Suwa'a da Yaghutha da Ya'uqa da Nasara, wanda salihai ne. To bautar da aka yi ta wa'annan salihan bayi ita ta yi naso har ta zo zamanin annabi Ibrahima, ya tare da ana bautar gumaka wanda tushensu asalinsu bayi ne salihai, waliyan Allah ne makusanta, rana, wata da taurari. In ka duba suratul An'am za ga yadda ya kalubalance su. Don haka kakka takaita ma'anar akan gumaka kadai. Duk wani abu da ake bauta wanda ba Allah ba ya shiga. Wanda misali ne, kawo gumaka misali ne. Wa qala liqaumi, kuma annabi Ibrahim ya ce ata'buduna ma tanhitu wallahu khalaqakum wama ta'malu. Yanzu kuna bauta abin da kuke sassakawa, alhali Allah ne ya halicce ku da abubuwan da kuke yi. Ila ghairi zalika min al-ayat, da wasu ayoyi da yawa ire-iren wa'annan. Wa qawlu, da kuma cewar Allah, fama lakum kaifa tahkumu, dan mene kuke wannan danyen hukunci? Ma'ana wannan ai fama balukum yuzhabu bi'uqulikum, dan me kuke bari ake wasa da kwakwalanku? Dan me kuke bari ake wasa da hankalinku, ake tafiyar da hankalinku? Kaifa sawaitum bainallahi wa baina khalqihi. Ku ji wannan jama'a da Allah, ku ji wannan magana Ibn Kathir ɗin nan. Kaifa sawaitum bainallahi wa baina khalqihi, ina hankalinku? Ya aka yi kuka bari ana wasa da hankalinku? Ya aka yi kuka bari ake juyar da hankulanku har kuka daidaita Allah wa baina khalqihi da halittarsa? Da Allah, halittar Allah goma kaɗai ne. A shi kaga ka fassara irin wa'annan ayoyi da dodanni, ka fassara irin wa'annan ayoyi da gumaka, zalunci ne, cin amana ne. Fassara magana Allah ce ba yadda Allah ke nufi ba. Wallahi tallahi Allah ba yana nufin bautar gumaka kaɗai ba. Duk bautar da aka yi, ai mun ji aya a baya, wala ya'murukum an tattakhidul mala'ikata wan nabiyina arbaban min dunillah, ay ya'murukum bil kufri ba'da idh antum Muslimun. Ashe in ka bauta ma annabi ka zama kafiri, in ka bauta mala'ika ka zama kafiri. Dan gashi Allah ya ce wala ya'murukum, bai umarninku an tattakhidul mala'ikata, ku riƙi mala'iku, wan nabiyina, da annabawa, arbaban min dunillah, uwayen gida koma bayan Allah. A ya'murukum bil kufri, yanzu Allah zai umarci ku da kafirci. Ashe riƙon mala'iku a bauta musu kafirci ne, riƙon annaba a bauta musu kafirci ne. To in wani ya zama kafirci, ga ina bauta ma a immatu shi'a, a immatu alul bai, ina bauta ma waliyan da ɗariƙu suke bauta? Kar ku mai da abun wasa ko huce haushi. Wallahi tallahi ba huce haushi ba ne, kishi ne na Allah, kishi ne na tauhidi. Allah kaɗai ne abun bauta. Da haka Ibn Kathir da ya zo fassara wannan cewar Allah fa malakum kaifa tahkumu, dan me kuke irin wannan ɗayan hukunci? Sai ya ce ai ma balukum, ma balukum yuzhabu bi uqulikum, dan mene ake tafe da hankulanku? Kaifa sawaitum baina Allahi wa baina khalqihi, dan me kuka daidaita Allah da halittunsa? Wa adiltum hadha bi hadha, kuka daidaita wannan da wannan, kuka daidaita wannan da wannan. Dan duk da ka bauta ma to ka daidaita shi ne da Allah. Shi yasa gobe kiyama mushrikai za su yi nadama ce ya kai tansu akan abin da suka yi. Suna cewa idh nusawwikum bi rabbil alamin, idh nusawwikum bi rabbil alamin, lokacin da muke daidaita ku da ubangijin talikai. To duk wanda ka bauta ma, mala'ika ne, annabi ne, manzo ne, shehi ne, waliyi ne, ɗaya ne daga cikin a'immatu ahlul bait, ka bauta masa, to ka sani fa ka daidaita shi da wani Allah, ka daidaita shi da Allah, kai ka daidaita shi da Allah. Allah ko ba daidai ke da kowa ba. Wa adiltum hadha bi hadha, kuka daidaita wannan da wannan, mai halitta da wanda aka halitta. Wa abattum hadha wa hadha, kuka bauta ma wannan, kuka bauta ma wancan. Wa halla afarattum rabba azza wa jalla al-malik al-hakim al-hadi min ad-dalalati bil ibadati wahda. Haba kuko, dan mene ba ku ta Allah da bauta ba, wanda shine rabbu, wanda ya kage halitta, yake mallaka halitta, yake tafe da al'amarin halitta, shine maliku, wanda ke mallaka kowa da komi, shine alhakimu, mai hukunci na gaskiya, na adalci, shine alhadi, mai shiryarwa, min ad-dalalati bil ibadati wahda, shine mai shiryarwa daga bata. To dan mene ba ku kaɗe tashi da bauta shi kaɗai ba? Dan me? Wa akhlastum ilaihi ad-da'wata wal inaba, ku kaɗe tashi da kira da mai da al'amari. Dan me kuke cewa shehu? Dan me kuke cewa Inyas? Dan me kuke cewa ya Ali? Dan me kuke cewa ya Hussein? Dan me wa'ancan su kuma suke cewa Lata ko su ce Uzza ko Hubal? Dan me? Dan me? Ai duk wa'annan gaba ɗai dunallahi ne, dukkan su ba Allah ba ne. To dan me kuke hada wanda ba Allah ba da Allah? Kun gane wannan jama'a? Tamam. ثم بين تعالى أنهم لا يبتغون في دينهم هذا دليلا ولا برهانا. الله أكبر. ثم بين تعالى، سنة الله مدوكاكين سركي ya bayyanar da annahum, su masu shirka da Allah, la yabtaghuna fi dinihim hadha dalilan, ba su neman dalili akai. Shi duk mai shirka da Allah ba ha dalili yake nema ba, shi kawai son zuciyarsa ne ƙwarai. Ba dalili kace masa ina dalili a kira wani wanda ba Allah ba, ina dalilin neman ceto ga annabi, ina dalilin kaza, ina dalilin kaza, wallahi bai da dalili, kawai tsabar son zuciya ne. ثم بين تعالى، سنة الله مدوكين sarki ya bayyanar annahum, cewa su, la yabtaghuna fi dinihim hadha dalilan wala burhanan, ba su neman dalili ko hujja a cikin irin wannan addini nasu na tarayya na hada Allah da wani. Wa inna ma huwa dhannun minhum, zato ne kawai, muna zaton bayan Allah ne, eh bayan Allah ne, Allah raka take, Allah raka su aljanna, ko ba haka ba? Amma ba su isa abota musu ba. Mun yadda bawan Allah bawan Allah ne, amma bai isa ba, bai kai ba a bauta mashi, bai kai ba A kira shi, a nemi taimakon shi, a nemi agajin shi, a kai mashi kuka, a nemi arziki a wurin shi, a nemi ture cuta a wajen shi, a nemi jalabi a wurin shi, ko a nemi dafa'i a wurin shi. Wallahi bai kai ba. Allah kaɗai haka. Ai tawahhumun wa tahayyulun, tawahumi ne kawai, tahayyuli ne, kaga abu kamar haka yake alhali ba haka yake ba. Wa zalika la yughni anhum shay'a, wannan ko bai wadatar da su da komi. Inna Allaha alimun bima yaf'alu, lalle Allah masani ne daga abin da suke aikatawa. Wannan kuma tahdidun lahum, wannan tsawa ce, kyacewa ce, cewar da Allah ya yi inna Allaha alimun bima yaf'aluna, kyacewa ce. Tunda ya tsaye masa da hujja, yanzu sun gano duk wayancan abubuwan da muka zano da Allah ya faɗa a cikin ayat ba wani Allah da ke yi. To dan me za a bar bauta ma Allah, bauta ma wani Allah? To ƙarshe sai Allah ce inna Allah alimun bima yaf'alu. Kama ka ma mutum bayani, ka yi mashi faɗa, ka lura da shi, ka shiryar da shi, ka fahimci ya gane ya fahimta. Ta to shi kenan, yi abin da ka ga dama. Kana so yi abin da ya ga dama ne? Yawwa, kaga faɗa ne, faɗa ne kake yi. To haka Allah nan ya ce inna Allah alimun bima yaf'alu. Ibn Kathir ya ce tahdidun lahum, wannan tahdidi ne, kyacewa ce, tsoratarwa ce, faɗa ne. Wa wa'idun shadidun, kuma wa'idi ne, narkon azaba ne mai tsanani. La'annahu ta'ala akhbara, domin shi Allah ya ba da labari annahu sayujazihim ala dhalika atammal jaza. Allah ya ba da labarin zai saka masu akan wani abu da suka yi, domin wallahi zalunci ne. Allah ma yana kishin wannan. Allah ya ce ina jin haushin bayina, in ci da su, in sha da su, in kula da, in ba su lafiya, in kula da al'amuransu, amma kuma su bauta ma wani na. Wallahi ta'ala Allah cikin hadisin kuɗi haka Allah ya hudi. Shi ne abin na ban mamaki, ina jin haushin wannan. Bayina ni ke halittar su, ni ke tafiyar da su, ni ke mallakar su, ni ke kaza, ni ke kaza, ni ke kaza, amma suna bauta ma wani na. Allah ya ce bai jin daɗin haka. Kuma wallahi kun ba mu jin daɗin haka. Bauta ma wani wanda ba Allah ba, kowane ne. In mutum malami ne ya karantar, in shehi ne ya karantar, a san Allah, a bi Allah, a bauta ma Allah. Ba shi a bauta mashi ba, ba shi a bi shi ba, ba shi a nemi taimakon shi ba. Bale hawa ne zo ya maka barazana ya ce wai kai ka isa, kai ka san Allah, ai mu muka san Allah, ka neme mu mu kai ka wajen Allah. Wallahi babu shi, ba wani mutum da aka haka. Allah ya ce wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Kai tsaye ka bauta ma Allah, bayani kawai kake nema, a ilmantar da kai, a sanar da kai, shikenan ka tafi. Amma Allah bai buƙatar wasiɗa, bai buƙatar tsani, bai buƙatar kamun kafa. Allah bai buƙatar wannan. Don haka ku bauta ma Allah shi kadai, ku san muhimmancin tauhidi wanda akan shi Allah ya halicce ku, akan shi ya saukar da littattafai, akan shi ya aiko manzanni. Ku fahimce shi. Kuma Alkur'ani kuka duba dukkan shi akan tauhidi yake. Qur'ani ya fara da tauhidi, ya rufe da tauhidi. In ka dubi Fatiha dukkan ta tauhidi ne. Suratul Nas tauhidi ce. Ji Fatiha, alhamdulillah rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin,